To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun rundunar 'yan sanda na jihar Kano ta kama wasu manya-manyan masu garkuwa da mutane su biyar. Su dai waɗannan masu garkuwa daga mutane suna daga cikin 'yan bindigan da suke tsallakowa daga jihar Katsina, inda suke yin garkuwa da mutane domin a ba su kuɗin fansa. Ko a kwanakin baya sun sace wasu mutane da dama, sannan a shekaran jiya ma sun sace wasu 'yan maulidi mutum 28, wanda suka ce lalle duk mutum ɗaya idan ana son a fanshe shi sai an ba da kimanin miliyan 1.500. Haka 'yan bindigan nan suka faɗa, inda kuma suka ce lalle idan ba a ba da wannan kuɗin fansa ba, duk mutanen da suka kama za su kashe su. Abin da zai baka haushi, irin wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, kai idan da wasu ƙasa ne ka ji irin wannan labari za ka ɗauka ƙarya ne ake faɗa, ba gaskiya ne ba. To amma kuma wai irin wannan abin yana faruwa ne a ƙasar nan tamu Najeriya, inda ko da wani lokaci wayannan 'yan bindigan suke kama mutane suna musu barazana akan sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su. Na farko, ita wannan ƙasar na ga jami'an tsaro muna da su, 'yan sanda ne, sojoji ne, musamman sojan ruwa, sojan ƙasa, sojan sama da akwai su a ƙasar nan tamu Najeriya. Sannan kuma akwai kayan yaƙi wanda a ƙasar nan tamu Najeriya ne ma aka yi juyin mulki a ƙasar Benin, saboda ƙarfin sojoji da muke da su aka tura su ta zama suka je suka kashe wancan sojoji, suka hana wannan juyin mulki. Amma abin da zai baka haushi, ga mu 'yan ta'adda irin su Bello Turji, wanda ba ma sojoji ne su ba, amma kuma lalle sojojin Najeriya an ba su da an ƙya ba su dama su yaƙi wayannan 'yan ta'adda domin su ƙarar da su a huta. Duk da dai wasu suna gani wannan 'yan ta'adda a Najeriya da matuƙar wahala su iya ƙarewa, saboda akwai wanda ake gani wannan bajet ɗin da ake cirewa na harkar tsaro, to lalle su suke amfana da shi. To su suna ganin yanzu idan aka yi maganin wannan 'yan ta'adda, to irin wayannan kuɗaɗe da lalle suke samu ko da wani lokaci za fa su daina samun shi. Abinda su suke dubawa kenan. To shi yasa ake ganin wannan zaluncin ya riga ya yawaita kenan, ya da matuƙar wahala lalle wayannan 'yan bindigan iya kawo ƙarshen su. Abin da zai baka haushi, wayannan 'yan bindigan idan an yi sulhu da su a wannan jiha, sai kaga kuma sun yi tsalle sun koma wancan jiha. Abin da ake fama da shi kenan kullum ko da wani lokaci. Amma yau idan da a ce lalle 'yan bindigan nan an tashi a su kowace jiha, duk jihar da suka je lalle a turo sojoji su yaƙe su idan an yi sulhu da su da inda ba a yi sulhu da su ba, ko ta ko ina, ta sama da ƙasa, lalle a buɗe musu ta, to za a ga an kawo ƙarshen su cikin sauƙi. To amma abin da zai baka haushi, wani lokaci su kansu jami'an tsaro akan samu munafukai ɗaiɗai daga cikin su wanda suke taimaka ma 'yan bindigan nan wajen sayar musu da makamai da kuma ba su wasu bayanan sirri. To yana daga cikin dalilin da yasa su ma 'yan bindigan nan suke samun ƙarin ƙarfin gwiwa, domin idan ba ku manta ba, ranar nan aka kama wani ɗan sanda a jihar Neja wanda ake zargi lalle yana saida ma 'yan bindigan nan kayan aiki irin bulat da bindigogi. To ganin cewa wannan ɗan sanda asirin shi ya riga ya tonu, ya tabbatar da cewa yanzu ba zai samu kuɓuta ba a wajen rundunar 'yan sanda. To a ƙarshe mamaye 'yan sanda inda ya ɗauki bindiga take yanke ya harbe kansa domin ya gudu ma wannan azaba ta duniya. To amma kuma ya je ya faɗa ma azabar lahira. To amma mutane su da dama suna ganin su ji kunya nan duniya wanda su ji kunya lahira, wanda da ya haƙura dalle a nan duniya duk irin laifin da za a iya mushi hukuncinsa shikenan zai iya wucewa ko da an je lahira. To amma kuma yanzu ya zaɓi ya sha wahala biyu. Kaga duk wanda ya kashe kansa, da dama wasu malaman ma suna ganin cewa lalle kafiri ne, amma Shak Jafar Muhammad Adam ya ce lalle ba za a kira shi da kafiri ba, sai dai a kira shi da musulmi mai sabo. Abin da shi ya faɗa kenan a wannan lokaci. Amma wanda suke ganin cewa lalle duk wanda kashe kansa kafiri ne, to lalle suna da yawa da dama a cikin manya-manyan malaman addini. To amma dai kaga ko da wani lokaci dai ka dai yi haƙuri, in ma hukuncin kisan ne ya kamata a yanke, to ka bari a yanke ma, tunda dai kai ba hukuma ba ne, ita hukuma ake iya yanke ba kowa hukuncin da ya dace da shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka nuna mana alamar subscribe, ka nuna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu babban nasarar kama mutane guda biyar da zargin garkuwa da mutane da kuma satar shanun mutane a wani sumamai da aka kai na sirri. Wannan runduna ta kai ga wannan nasarori ne ranar 14 ga watan 12 na wannan shekara ta 2025 na waɗansu bayanai da aka samu a ƙaramar hukumar Kiru da kuma ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke nan cikin garin Kano. Da farko, akwai rahoto da aka samu na sirri akan cewa akwai waɗansu wanda ake zargi masu garkuwa da mutane ne, an gansu a Rahama Rawun da ke ƙaramar hukumar Kiru a nan jihar Kano. Wanda mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya tada dakarun 'yan sanda na musamman Daga anti-kidnapping squad, wanda suka kai su mame wannan wurin, suka kai ga nasarar kama mutane guda huɗu, wanda a cikinsu akwai wanda aka kama mai suna Shafi'u Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 25, daga garin Aucanawa, ƙaramar hukumar Ikara na jihar Kaduna. Shafi'u ya tabbatar wa da 'yan sanda cewa shi fa yana ɗaya daga cikin wasu gungun na masu garkuwa da mutane, kuma ya kasance suna sace-sace na shanun mutane da sauran dabbobi. An same shi da babur ƙirar TBS. Haka zalika kuma sauran mutane ukun da aka kama a wannan wuri, yanzu haka an ci gaba da gudanar da bincike a kansu, saboda sun faɗi wasu manya-manyan laifuka da suke aikatawa kamar fashi da makami, satar shanun mutane da dai sauransu, wanda yanzu haka ana kan bincike. Haka zalika kuma akwai rahoto da aka samu, shi ma bayani ne na sirri, akan cewa an ga motsin waɗansu mutane akan babura guda biyu kuma da alamun bindiga a jikinsu, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri a ƙaramar hukumar Tsanyawa a nan jihar Kano a garin Mahuta, wanda da aka je 'yan sandan anti-kidnapping da na Dragon da kuma na police station ɗin Tsanyawa suka kai su mame. An kai ga nasarar kama wani matashi mai suna Bishir Umar, wanda ya ce shekarunsa 24, kuma ya shigo jihar Kano ne daga Karaduwa a jihar Katsina. Yanzu haka dai Bishir ya tabbatar da cewa sun hau babura ne guda biyu da shi da waɗansu mutane guda uku wanda suka shigo, shi kuma yana ɗan dube-dube na sintiri a cikin unguwa aka kamo shi, sauran suka gudu. Yanzu dai ana kan gudanar da bincike akan wannan lamari, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya yaba tare ga godiya ga al'umma da suka ba da waɗannan bayanai da rahotanni wanda aka yi ga nasara. Sannan kuma ya ce a ƙara jan hankalin al'umma, duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba ko kuma akwai zargi, kada a yi shiru, a sanar a police station da ke kusa ko a kira 'yan sanda a nan jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adam Bakori PhD.